أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba, wato sai don rarrasin juna da kuma ta'aziyya wa juna akan babban rashi da muka yi na wannan gingime mai malaminmu a Sheikh Giro Argungu rahimahullah. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa kurakuransa, wato ya kyautata makwancinsa, ya sadar da shi da dukkan kowace irin rahama, ya sa kabarinsa ya zamanto wato shimfiɗa dausayi daga cikin dausayin aljanna. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala kar ya sanya kabarinsa ya zamanto rami cikin ramukan wuta. Hakika mun yi babban rashi. Wannan wani gurbi ne wanda cike shi zai yi wahala, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi. Wato Allah baya zare ilimi, baya cire ilimi, zare shi daga bayi. Wai Allah subhanahu wataala idan ya so ya cire ilimi, ba wai yana zare shi daga cikin zukatan bayi ba ne. Mutum na da ilimi ya wayi gari ya zama jahili, ba haka Allah yake yi ba. Walakin yantazi'uhu bi qabdil ulama. Annabin Allah ya ce Allah yana zare ilimi ne ta hanyar wato ɗaukar rayukan malamai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka rasa malami ba za a samu wanda zai cike gurbinsa ba. Ƙarshe dai a bar jahili su za su dinga fatawa, su batar su batar, wato su batar da kansu sannan su batar da wasu su. So wannan gurbi ne babba wanda muka yi rashi a cikin sunna, wanda Sheikh Giro Argungu kusan iya rayuwarsa kira yake zuwa ga sunna. Ita wannan da'awa ta farki ta yada da'awa ta salafiya ya fara tun bai shige shekara 19 ba, gashi har yi furfura ya tsufa. Lalle rayuwa ta yi albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin mutane shine wanda ya yi furfura cikin musulunci tare da aikata aiki wanda ya kasance managarci. Kusan mun taso tun muna yara muke sauraron kasassunansa da yin da suke gwagwarmaya, suke zagawa birane da ƙauyuka gurin isar da saƙon Ubangiji. Lallai shi a zato da muke masa da fata, wato wannan mutuwa gare shi hutu ne insha Allah. Mu ne 'yan baya muka yi babban rashi, mu ne 'yan baya wato muka yi babban rashi. Da haka dai muna ta'aziyya wa 'yan uwa, wato ga baki ɗaya al'umman musulmai wanda suke duniya, a keɓance kuma iyalan gidan wato Malam Giro Argungu. Muna musu ta'aziyya, muna roƙo Allah ya ji kan malam, ya sa ya huta, ya kuma kawo mana wanda zai wato cike wato gurbinsa. Kamar yadda na faɗa, abu ne mai wahala. Yanzu idan muka duba duk malamanmu guda biyu da muka rasa, Sheikh Albani Zaria, Sheikh Adam Mahmud Adam, kusan dukkan su har yanzu ba mu samu wanda ya rufe mana gurbin su ba. So haka ne malami idan ya tashi zai yi wahala a samu wani wanda zai rufe wato gurbinsa. Gaskiya mun yi rashi, mun yi rashi, mun yi rashi. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kare kuma bayansa, Allah ya ƙara ɗaukaka mana a cikin sunna ire-irensa wanda za su ɗora daga inda wato ya tsaya, wanda za su ɗora daga inda ya tsaya. Wani abin farin ciki da muke samu na labari, kusan da kalmar shahada wato ya cika. Wannan shi zai nuna maka dai irin wato kyawawan wato albusharat da suke samun wato muminai suke samu wanda suka tsaya kan tafarkin sunna, wanda duk malamanmu za ga hanyoyin da suke cikawa hanyoyi ne wanda kowa yana kwaɗayin irin wannan. Sheikh Jafar Mahmud Adam a ranar Juma'a yana karatu a cikin sallah, sallan asubahi, sallan da tafi wuya wa munafukai, wanda manzo Allah ce da sun san abin da ke ciki nata da sun zo koda da rarrafe. Yana cikin wannan sallan makiya Allah suka zo suka harbe shi, yana karatu yana kalman shahada, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka nan Sheikh Albani Zaria shi ma ya gama karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamo hanyar gida, wasu makiya Allah suka zo suka abin nan. Wanda shi ma malam mun ji aiki da ya na ƙarshe wato shine karatu. Karatu daga nan ya kwanta rashin lafiyan, wanda dama kuma rashin lafiyan yakan zo masa lokaci zuwa lokaci. So wannan dai duk bisharat ne waɗanda suke nuna lallai hanyar da muke tafiya mu ci gaba da tafiya a kanta. Malamanmu suna kyakkyawan cikawa, mu ci gaba da tafiya a kanta, tafarki ta sunna, tafarki na salaf, koyi da magabata. Kamar yadda na faɗa, su kan kusan hutu ne wannan mutuwan da suke a gare su. Mu ne yan baya, mu ne har yanzu ba mu san wato ina za mu abin nan ba. Wannan tafarkin da muke kai, shin za mu kai har mutuwa ne ko ba za mu kai ba? Wallahu a'lam. Shi yasa dole mu dage da wato addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin alamun tashin kiyama mutum zai wayi gari yana mumini ya kuma yi yammaci yana kafiri. So kaga dole mutum sai ka kare da addu'a. Ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Ya mai jujjuya zukata, ka juyar da zukatanmu akan yi maka biyayya. Wannan tafarki da muka kawo na sunna, na salafiyya, na koyi da 'yan mazan jiya, mu yi ƙoƙarin addu'a da dagewa da dogewa da zama a kai. Kamar yadda na faɗa, su shek tun yana shekara 19, tun yana matashin sai kawo har ya tsufa. To kaga mu yanzu ba mu san menene ƙarshen mu ba. Dole mu dage da addu'a. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Allah, wato kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shirye mu, ka sa wannan zukatanmu ta tsaya akan hanya managarciya mai kyau. Da haka muna ta'aziyya, muna ba da haƙuri wa 'yan uwa. Hakika mun rasa wani rukuni, mun rasa wani katanga daga cikin katangun sunna. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya bashi ikon wato ansa tambayoyi da za a masa bayan mutuwa, Allah ya sadar da shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Mu ma muna roƙo Allah ya kyautata namu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kare mana sauran malamanmu na sunna, Allah ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya kare su daga sharrin makiya da mahassada, matsangwama da duk wani wanda zai ƙoƙarin cin duniyansu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, wuyan da ake sha a ƙasarmu ta Najeriya ta rashi, ya Allah ka kawo mana sauƙi ba don halinmu ba. Ya Allah ka rufa mana asiri, ya Allah ka yafe mana zunubanmu, ya Allah ka yafe mana, Allah ka sanya mu a hanya wanda ta kasance madaidaiciya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu a'lam.